صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ganin yadda mafi akasarin al'ummar musulmai suka shagaltu da wannan duniya, tuni aka ja hankalinsu da su kasance masu kusanci ga Allah Madaukakin Sarki ta hanyar bauta masa kamar yadda fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koyar a lokacin rayuwarsa. Da yake gabatar da huɗubarsa ta wannan Juma'a, babban limamin masallacin Juma'a na ɗariƙa a Mahuta a ƙaramar hukumar Igabi, Imam Lawal Abdullahi Mahuta, ya ce bai kamata al'ummar musulmai su shagala da wannan duniya ba, domin kuwa ba matabbata ba ce.
Ne akan yadda mutane suka wannan dalilin ne sai Allah ya haɗa mu da wasu irin shugabanni wanda suka shagala wurin irin ɗabi'o'inmu, bayan daidai da irin halayen da ke gaban su, abin da ke faruwa matasa musamman Yahudawa da suke gudanar da tarbiyya da sauran musulmi gabaki ɗaya.
yadda musulmin duk duniya,
Imam Lawal Abdullahi ya buƙaci musulmai su koma ga Allah domin su samu tsira a wajensa a ranar gobe alƙiyama.
Ina jan hankulan mutane, an yi huɗuba ne akan yadda mutane
yanayin yadda al'amura suka
gigice, ya zama a cikin shagala wurin bacci, karantarwa na addinin musulunci.
Babban aikin da ke
wannan dalilin ne sai Allah ya haɗa mu da wasu irin shugabanni wanda suka daidai da irin ɗabi'o'in daidai da irin halayen musulmi gabaki ɗaya kusan huɗuban ya tafi akan haka.
duniya, da nasara suka ke faruwa yake
Sannan kuma daga ƙarshe
sauran wasu yanda suke gudanar da tarbiyya da wannan wannan matasan ya zama unguwanni dagatai.
mun yi huɗuba akan bayan kasancewar musulmi, ya zama musulmi, abu mafi ƙarfi shine san juna
Da yake jawabi jim kaɗan bayan kammala sallar Juma'a, wakilin garin Mahuta Alhaji Yahuza Ibrahim ya shawarci al'ummar Mahuta da ma jihar Kaduna baki ɗaya da su koma ga Allah tare da bauta masa yadda ya kamata.
Kuma zan jawo hankali ga jama'a, kula da addini shine muhimmin abu. Kuma duk wani wanda aka ce gashi babba ne, ya ji tausayin na ƙasa da shi, kai na ƙasa ka ji tausayin na sama da kai, ba don saboda kuma saboda halin rayuwar da aka shiga ciki yanzu. Da fatan Allah dai ya yaye mana wannan hali da muke ciki, al'umma gabaki ɗaya.
Har ila yau Alhaji Yahuza Ibrahim ya nuna farin cikinsa bisa yadda al'umma ke zaune lafiya ba tare da wani tashin hankali ba.
Don haka muna jawo hankalinsu, duk abin da suka ga ya saba ma addini a kiyaye shi.
Kuma daga bisani ya yi kira ga matasa su ci gaba da yin biyayya ga iyayensu a kodayaushe. Ƙarshen wannan rahoton kenan.